Aminiya ta ce, kashi na 9, wallafar Maryam Opam, wanda ni Anti Mimi na ke karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Jin ƙaran ƙofar ɗakin ya sa ta fito tare da rufe ƙofar ta da ke. Ta yi tsaki, yanzu wannan shine mijina, ai wallahi ba za ka taɓa samun abin da kake so ba a wajena. Afras tun da ya fita daga ɗakin ta, gidan ya bari gaba ɗaya, bai dawo ba sai wajen ƙarfe 9. A lokacin tana falon ƙasa tana kallo, har ya shigo bata sani ba. Ji ta yi an riƙo ta baya, ta saki ihu, duk ta tsorata, ta bashi dariya amma sai ya dake, ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da ya mata, ya sake ta. Ganin haka ya sa ta tashi za ta gudu, ya kuma kamo ta, ta ce ka sake ni, ya kaman bai ji ta ba, ya kuma janyo ta ya zaunar da ita kan kafan shi, ta ɗaura fuska, ganin shi ma ya tamke fuska ya sa ta kasa cewa komai. Ya ce kin ci abinci? Ta ɗaga mai kai alamun eh. Ya janyo wani leda ya bata, bata Musa ba ta amsa, ta tashi daga jikin shi ta yi sauri ta yi sama, ya bi ta da kallo har ta ɓace, sannan ya kau da kan shi, ya murmushi, ya rasa wani irin so yake mazina. Bayan ta je ta buɗe ledan ta ga kaza ne da ice cream da abinci, ta buɗe kazan ta ci da ice cream, ta yi nak ta faɗa toilet ta yi wanka, ta fito tana shafa mai. A lokacin ya shigo ɗakin ya ƙura mata ido, ta waiga ta gan shi, ta tashi da sauri tare da faɗin me na shigo min ɗaki babu neman izini? Ya yi ɗan murmushi tare da faɗin ni da ɗakin matata sai na nemi izini? Ganin yana matsowa ya sa ta yi shiru tana matsawa baya har ta haɗe da bango, shi ma ya ƙarasa ya manne ta suna shaƙan numfashin juna. Ganin yadda yake kallonta ya sa ta yi ƙasa da kai, wani mugun sha'awan da yake ji wanda ba zai iya haƙuri ba a wannan lokacin. Ɗaukan ta ya yi cak, ganin haka ta fara wutsil-wutsil amma ko a jikin shi. Ɗakin shi ya yi da ita ya ajiye ta akan gadon ɗakin sannan ya rufe ƙofan. Ganin haka ta fara kuka tare da faɗin dan Allah Afras kar ka min komai, ka yi haƙuri. Ya ce Zina ni fa mijinki ne kuma ina buƙatan ki. Ta ce ba na so, ba na son ka, dan Allah kar ka min komai. Ya ce ba kya so na ko? Ta ce eh. Ya ce oke shikenan, bari in kira daɗi ɗinki sai ki faɗa mishi, ni kuma sai na sauwaƙe miki. Jin haka ta ce kar ka haɗa ni da iyayena, ba na so. Ya ce to ki bani haƙƙina. Tun daga lokacin bata kuma magana ba. Ni ma ganin haka na fita daga ɗakin na koma da asuba. Na ga Zina tana ta kuka, shi kuma Afras yana ta rarrashi yana bata haƙuri, da ƙyar ya shawo kanta ta yi shiru. Ya kai ta toilet ya ce ta shiga ta yi wanka, ganin kamar bata da niyyar shiga ya ɗauke ta ya sa ta cikin ruwan zafi ya ƙura mata ido. Wani son ta yake ƙara shigan shi, ganin kallon da yake mata ya sa ta kuma sakin kuka. Duk ya ruɗe yana tambayanta menene, ta ce ka fita. Ya yi dariya ya tashi ya fita. Adil ya yanke hukuncin komawa China da zama domin ba zai iya zama a Naija ba ya ga Zina tare da wani mijin, tunda ya tabbatar ta yi aure. Komai nashi ya canza, abu kaɗan ya ta faɗa a kai, ga saurin fushi da yake yi yanzu wanda duk baya yi da. Ita ma Maisha ta samu labarin Zina ta yi aure, hakan ya mata daɗi domin tana ganin yanzu za ta samu mijinta. Ta yi alƙawarin ko zuciya dutse gare shi sai ya so ta. Wannan kenan. Zina in ta tuna abin da ya faru tsakaninta da Afras sai ta ta kuka, yanzu ya raba ta da Adil kenan, ya yi nasara a kanta. Ta tuna lokacin da ya mata alkawari sai ya mallake ta, gashi yanzu ya same ta. Wani takaici ta ji tare da bakin ciki, ta ce Afras za ka iya samu na amma ba zuciya na ba, ba zan taɓa son ka ba. Afras tun da ya samu Zina duk ya daina harkan mata, domin duk yawon barikin da ya yi bai haɗu da wacce ta kai Zina ba. Tun da ya samu Zina yanzu ba shi da wani buri illa a ce Zina ta fara son shi, shine abin da yake fata. Yau watan Zina 3 da aure, tana zaune a falo Afras ya fito, ta kalle shi ta ce ina son magana da kai. Ya ce ina ji. Ta ce ina so in je gida yau. Ya ce ba yanzu za ki fara fita ba. Ta ɗan maraice ta ce please. Ya ce in kina so ki je gida sai kin min kiss a baki. Jin haka ya sa ta ɗaura fuska ta da kau da kai gefe. Ya ce oke ni na fita. Ganin zai fita ya sa ta tashi da sauri ta shiga gaban shi. Ya so ya dariya yanda ya ga ta zo da gudu, amma sai ya dake ta rufe idonta. Ya ce ai ba ni zan miki ba, ke zaki min. Ta ɗan turo baki ganin yana kallon ta ce to ka daina kallo na. Yi dariya ya ce in ban kalle ki ba ta ya saki min? Ta yi shiru tana kallon ƙasa. Ya ce ni zan fita in ba saki ba. Da sauri ta yi mishi kiss ɗin sannan ta ruga da gudu. Ya bi ta da kallo yana dariya. Ya koma ya zauna a falo. Jin kaɗan ta fito cikin wani material mai kalan sigirin ya mata kyau sosai. Ya ce Zina yanzu haka zaki fita babu mayafi? Ta ce to ba a mota ba ne. Ya ce koma a miye, ban yadda da hakan ba, ki koma ki je ki sa hijab mu je. Kamar za ta yi kuka ta koma ta ɗauko hijab ɗin. Ya ce, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ta turo baki suka fita wani supermarket suka je. Ya ce su je ta yi musu tsaraba. Suka shiga ta ɗauka abubuwan da za ta ɗauka, ya biya suka wuce. Bayan ya sauke ta ya ce wajen 5 zai zo ya ɗauke ta. Ta ce to. Ta shige. Masu gadin gidan ya sa suka shigar da kayan tsaraban ya wuce. Da gudu ta shiga cikin gidan ta faɗa cikin Ummi. Ummi da ke zaune akan kujera tana kallon Ummi ta ce, me haka? Kar ki karya ni. Ta yi dariya ta ce, kai Ummi, baki missing ɗina ba? Ta ce ban yi ba. Ta turo baki tare da faɗin, bar Daddy ya zo, dama shi ne yake suna. Jin haka Ummi ta yi dariya. Abuda ta fito da gudu suka yi hugging juna. Ta ce, wow, Zizi ɗina, kin ga yadda kika ƙara kyau da haske? Zina ta yi dariya tare da faɗin, haba Abuda. Ta ce da gaske. Tun shigowar Zina Ummi ta lura da hakan, tana zargin kamar ciki take da shi. Nan suka zauna suna ta fira har Daddy ya dawo shi da Zahir. Shi ma Daddy ya ji daɗin yadda ya ga ‘yar tashi cikin kwanciyar hankali, wanda a da yake fargaba akan idan Zina ta yi aure babu wanda ya san fyaɗe aka mata, amma a yau ya cire ganin ‘yar tashi cikin jin daɗi. Zahir ya ce, ya maganan school ɗinki? Ta ce ina ta yi ta online. Ya ce okay, sai a ƙara ba da himma. Ta ce to bros. Sai bayan Magrib Afras ya zo ɗaukan Zina. A lokacin ya shigo suka gaisa da mahaifin Zina ɗin da Ummi. Mahaifin Zina na ta sa mishi albarka. Ummi ta ce ma Zina ta zo za ta mata magana kafin su wuce. Ta ce to. Ta tashi suka nufi ɗakin Ummi ɗin. Ummi ta ce, Zina, ciki kike da shi? Ta ce a'a Ummi, ban da komai. Haka Ummi ta bar maganan. Ta ce gaskiya kin yi dacen miji, ji yanda yake kula da ke sosai, ki riƙe mijinki da kyau. A da ina fargaban idan kika yi aure duk namijin da kika aura ba zai ga darajar ki ba. Ta ce Ummi kamanya na Ummi ta faɗa mata abin da ya faru. Ta tashi da sauri ta ce fyaɗe, tare da faɗin Afras. Ummi ta ce ki zauna Zina, amma ina, ta yi hanyar waje. Ganin haka ita ma Ummin ta rufa mata baya. Falo ta nufa ta ga Daddy shi ɗaya. Ya ce Zina, ki je, mijinki yana jiran ki tun ɗazu. Don Allah Zina, ki zauna da mijinki lafiya, yaron yana da kirki. Wani hawaye ne ya zubo mata da takaici. Yanzu idan Daddy ya san Afras shine wanda ya mata fyaɗe, ya zai ɗauka abin? Ta ce to Daddy, na gode. Ta yi waje ta same shi a mota yana jiranta. Da murmushi ya ce sai yanzu kika fito? Ganin ta yi banza da shi yasa ya lura da hawayen da take yi. Hankalin shi ya tashi. A duniya babu abin da ya tsana kamar ya ga Zina tana kuka. Ya ce Zina, menene mai aka yi miki? Wa ya taɓa ki? Ganin ba ta da niyyar yi mishi magana yasa ya ja motar tuƙi yake, amma zuciyar shi yana tafarfasa, gani yake kamar an mata wani abu ne. Har suka ƙarasa gida, suna shiga da fita da sauri. Ganin haka shi ma ya bi ta yana faɗin Zina, Zina, amma ko ta wai ko ta kalle shi. Har ta shiga ɗakinta ya bi ta shi ma ya kamo mata hannu yana faɗin haba Zina, mai ya faru kike ta kuka? Please ki faɗa min. Ta waigo cikin kuka ta ce Afras, wallahi ka cuce ni, ka cuci iyayena, sun ɗauke ka mutumin kirki amma ba san ko kai waye ba. Na tsane ka, ba na son ganin ka. Jan haka duk ya ruɗe ya ce Zina, mai ya faru wai don Allah? Ta ce Afras, ka raba ni da budurci na, ka min fyaɗe. Jan haka ya sa gaba ɗaya ya ɗauke wuta, har ɗaci ya ji bakin shi yana mishi. Ganin yana yin shi ya sa ta tabbatar da shi ɗin ne. Da ƙirja ya iya cewa Zina, ki haƙuri, wallahi na yi nadama akan abin da na yi miki. Ta ce Afras, wallahi ba za ka taɓa canzawa ba, ka cuce ni. Duk da abin da ka aikata sai da ka je ka nemi aure na domin wani manufa naka. Ya ce Zina, wallahi na aure ki ne tsakani da Allah. Zina, na miki fyaɗe ne don in rama wulaƙancin da kika min a gaban mutane, amma bayan haka sai Allah ya jarabce ni da son ki. Zina, wallahi son da nake miki na gaskiya ne, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ta ce Afras, ban taɓa son ka ba, ba zan kuma taɓa son ka ba. Kana da son kanka, kai da kanka ka san ban dace da kai ba, rayuwa na ba kalan naka ba ne. Na tsare kaina amma sai da ka tozarta ni, ba zan taɓa yafe maka ba. Ya ce Zina, ki haƙuri, ni ma na san ban kyauta ba, ko da son da nake miki aka bar ni, na san wannan babban sakayya ne. Ta toshe kunnenta ta ce dan Allah ka fita ka bar ni. Ya ce zan fita Zina, amma dan Allah ki bar wannan kukan. Ta ce ina ruwanka da ni? Jin haka ya kama hanyar fita. Har ya zo bakin ƙofa ta kira sunan shi da Afras. Ya waigo ta ce ba zan iya zama da kai ba, ka min ka domin na tabbata ba zai bari in zauna da kai ba. Jin haka ya matso yana faɗin Zina, ki tausaya min, ina son ki, in na rasa ki ban ga amfanin rayuwana ba. Wani jiri take ji yake ɗibanta. Ta ce Afras, wallahi ka. Ta faɗi kan gadon ɗakin. Da sauri ya nufe ta yana faɗin Zina, Zina.
Duk ya ruɗe ya rasa abin yi, ya ɗauke ta cak ya nufi waje da ita cikin mota, ya sa ta kai tsaye asibiti ya nufa da ita. Aka shigar da ita cikin emergency room. Nan da na likitoci suka tsaya a kanta ana ta aune aune. Afras ya kasa tsaye ya kasa zaune, kan shi ke ta sara mai, duk wanda ya gan shi ya san yana cikin tashin hankali. Jin kaɗan doctor ɗin ya fito ya ce Afras ya same shi a office. Bayan ya je office ɗin, doctor ɗin ya ce mai, "Congratulations, your wife is pregnant." Afras cikin murna ya ce, "What? Ciki? You mean Zina tana da ciki?" Doctor ya ce, "Yes, har na wata 2." Ya ce, "Zan iya ganin ta?" Doctor ya ce, "Ka bar da ta huta, kuma sannan ku daina tasar mata da hankali, yanzu jininta ya hau, ka san mace mai ciki ba ta son damuwa." Afras ya ce, "Insha Allah." Ya fito sai a sannan ya samu nutsuwa. Abda ya kira ya faɗa mata Zina tana asibiti an kwantar da ita. Ta ruɗe tare da faɗin mai ya same ta. Ya ce kar ta damu, ciki take da shi. Da murna ta kashe wayan ta nufi ɗakin Ummi ta faɗa mata. Ummi ta yi dariya tare da faɗin, "Ai da ma na sani." Ta je ta faɗa ma Daddy, ya ce to su shirya sai su je. Ummi ta ce in sun je ita za ta kwana da ita. Daddy ya ce babu damuwa. Hakan ko aka yi, suka nufi asibitin. Sun tarar da Afras a reception, ya nuna musu ɗakin da aka kai ta suka shiga. Kwata-kwata shi ya kasa shiga ɗakin domin a yanzu kunyan haɗa ido yake da Zina. Ko da suka shiga tana bacci bata farka ba. Daddy da Abda suka fito za su wuce, Afras ya raka su, sannan ya dawo da ƙyar ya daure ya shiga, ganin bata farka ba yayi ajiyan zuciya. Ummi ta ce, "Afras, ka je gida ka huta." Ya amsa da to, sannan ya fita. Sai wajen ƙarfe 2n dare ta farka ta ganta a gadon asibiti, ga Ummi kuma a gefe tana sallah. Abubuwan da ya faru suka fara dawo mata. Jin muryar Ummi ta yi tana faɗin, "Kin farka Zina? Sannu." Ta amsa da yawa. Ummi ta haɗa mata tea amma ta ce ba ta sha. Ummi ta ce, "Ai ko dan abin da ke cikin ki kya sha." Ta ce, "Ummi, ciki na kuma?" Ta ce, "Eh, tun da yanzu baki ɗaya bace." A nan ne ta gane inda Ummi ta dusa. Ta ce, "Ciki nake da shi yanzu, cikin Afras a jikina." Ummi ta miƙa mata kofin ta amsa ta sha. Afras shi ma da ya je gida kasa baccin yayi, yana fargaban kada Zina ta faɗa ma iyayenta. Ta gefe ɗaya kuma yana farin ciki zai samu ɗa. Ya jawo wayan shi ya kira ummam ɗin shi, har sau biyu ba a ɗauka ba. A na ukun ne ta ɗauka ta ce, "Afras, lafiya kuwa?" Ya ce, "Mom, Zina na da ciki." Cikin murna ta ce, "Wow, tana ina?" Ya ce tana asibiti. Ta ce gobe za ta ita da daddy ɗin shi. Mom na Afras ta ji daɗin wannan labarin, za ta samu jika, tana son yara, sai kuma Allah ya bata ƙwaya ɗaya. Washe gari Afras tun wajen ƙarfe 7 ya nufi asibiti, amma duk sakamakon shi da ya je ya tarar da mom ɗin shi tana kusa da Zina tana bata abinci. Suka haɗa ido da Zina ɗin, ta sakar mai harara sannan ta yi ƙasa da kanta. Ya ce, "Ya jikin?" Ta amsa da sauƙi. Sannan ya gaida Ummi, ta amsa cikin fara'a. Ya ce, "Mom, ina daddy?" Ta ce an jima zai zo. Mom ɗin Afras ta ce ma Ummi ta je gida ta huta, za ta zauna da Zina ɗin. Babu yadda Ummi ta iya, dole ta wuce. Direba ɗin mom ɗin Afras ya kai ta gida. Kwanan Zina 3 aka sallame ta. Mom na Afras ta ce gidanta za ta tafi da Zina. Afras bai so hakan ba, amma dole ya haƙura aka wuce da Zina ɗin. Kwanan ta 2 gidan mom ɗin shi, shi ma ya ce ya dawo gidan, yana tsoron kwana shi ɗaya. Mom ta harare shi ta ce, "To da ba kai ɗaya kake kwana ba?" Ya yi dariya tare da sosa kai. Afras shi ma ya tare a ɗakin shi na gidan. Zina ta lura da yadda Afras yake zumuɗi akan cikin, hakan ya mata daɗi don tana ganin ta samu hanyar da za ta rama abin da ya mata. Idan suna zaune, mom ta kawo abinci sai ta ƙi ci, ta ce ta ƙoshi. Ta lura da hakan yana ɓata mishi rai, amma idan baya wajen tana ci. Satin Zina 2 gidansu, Afras ya matsa ma mom ɗin shi akan za su koma gidansu. Da ƙyar ta yarda aka samar ma Zina wata 'yar dattijuwa mai suna Jamila don ta dinga kula da ita. Tunda suka dawo bata sakar ma Afras, bata sakan ma Afras. Hakan bai dame shi ba, shi abin da ya dame shi yanda bata son cin abinci. Yana zaune a falo, Jamila ta haura sama da abinci, sai ga ta sauko da shi. Ya ce, "Wannan ba abincin Zina ba ne?" Ta ce, "Eh, ta ce ba ta ci." Ran shi ya ɓaci ya ce, "Mai ta ci?" Jamila ta ce babu abin da ta ci. Ya amsa abincin ya haura sama rai a ɓace. Tana zaune akan gadon tana game a wayanta. Ya shigo cikin fushi ya fuske wayan tare da miƙa mata abincin. Ya ce, "Zina, wannan wani irin abu ne? Ni na miki laifi, a kaina za ki rama ba akan yaro na ba wanda bai san komai ba. Zan iya juran komai amma ba zan jura wannan ba." Ko kallo bai ishe ta ba. Ya ce, "Zina, ki amsa wannan abincin ki ci." Ta ki amsa, babu yanda bai yi da ita ba amma ta ki amsa. Ganin haka ya fita rai a ɓace. Jim kaɗan sai gashi da Ummi. Ummi ta ma Zina ta tas ta ce, "Da ba dan kina da ciki ba Wallahi da sai na yi miki mugun duka. Babu shiri ta ɗauki abincin ta ci. Ummi ta ce ma Afras ai duk shine yake mata wasa sai yasa take iskanci. Ummi ta wuce, Afras ya dawo, tana ganin shi ta saki kuka, nan ya zauna yana ta aikin rarrashi. Adil yana kwance a bedroom ɗin shi, Maisha ta shigo da plate ɗauke da kayan fruit a ciki, ta ajiye mai a gefe, ta ce, "Adil, ka tashi ka ci." Ya amsa da to. Ya tashi ya fara ci, ita kuma ta koma gefe tana kallon shi tana murmushi. Ci kawai yake amma yana tunanin Zina, ya rasa mai yasa kullum son Zina yake ƙara ƙaruwa a ran shi, duk yanda ya yi ƙoƙarin ya cire ta a ran shi amma abin yaƙi. Wani zubin har tausayin Maisha yake yanda take bashi kulawa sosai, amma bai taɓa jin son ta ba tun da suka zo China ya ɗan sakar mata, domin yana tsoron kar Allah ya kama shi da hakkinta. Ita ma kanta tana son ta san ba son ta yake ba, ta san Zina yake so, sai yasa har gobe take jin haushin Zina kuma take kishi da ita. Afras tun da Zina ta sami ciki kullum ana gida ana kula da ita, baya zuwa ko ina. Daga ta yi motsi kaɗan ya ce me. Ganin haka yasa da gangan ma sai ta yi abu, shi kuma sai ya ruɗe ya ci tambayanta menene, mai kike so? Ta ce wannan, ta ce wannan wancan, sai ya kawo mata, ta ce ba shi ba, ga abin da take so. Haka zai koma ya nemo mata, in ya kawo kuma ta ce ta ƙoshi. Haka kullum suke. Zina tana kwance a ɗaki tana tunanin yadda za ta Japan, tana tunanin da ƙyar Afras ya barta. Jin ƙaran buɗe ƙofar da ya yi ne ya sa ta rufe ido kamar mai bacci. Ya zauna akan gadon kusa da ita, ya sa hannun shi a bakinta yana wasa da shi. Ta ɗan buɗe ido ɗaya, suka haɗa ido, ya yi dariya tare da faɗin, "Har kin tashi?" Ta ɗan turo baki tare da faɗin, "Mutum yana baccin shi ka zo kana damuna." Ya yi dariya tare da faɗin, "Ai ba za ki iya bacci ba in ina kusa." Ta daura fuska tare da turo baki. Ya yi dariya ya ce, "Idan kina fushi kin fi kyau." Ya miƙe, "Bari in je in dawo." Ta ce, "Afras?" Ya amsa da na'am. Ta ce, "Exam ɗinmu a Japan, ka san dole in je." Ya yi shiru can ya ce, "Bari in dawo sai mu yi magana." Ta ce, "To." Har ya kusa fita ta ce, "Ina za ka?" Da mamaki yake kallonta. Wannan ne karo na farko da ta taɓa tambayan shi ina za shi. Hakan ya mishi daɗi. Ya ce, "Za ni wajen budurwata ne." Abin ya ɓata mata rai amma sai ta ɗan dake. Duk yanda ta dake sai da fushin ya fito. Ya yi dariya ya ce, "Ashe ana suna." Ta sakar mishi harara, ya fita yana dariya. Tunda Afras ya fita ta kasa zaune ta kasa tsaye. Yanzu Afras da gaske taɗi zai je. Wani baƙin ciki ta jiya taso mata, ta yi tsaki, "In ma ya je taɗin ni ina ruwana?" Wata zuciyar ta ce, "Da ruwanki mana, mijinki ne fa." Ta ɗauki wayanta ta kira shi, bai ɗauka ba. Ranta ya ɓaci, ta kuma kira, bai ɗauka ba. Ta zauna tana huci. Ya buɗe ƙofan ɗakin ya shigo, ta sakar mai harara, ya ce, "Baki bacci ba?" Wani haushi ya kama ta, ya zauna a kusa da ita tare da faɗin, "An ce in gaida ki." Ta ɗaura fuska ta ce, "Ka fitar min a ɗaki." Ya ce, "Haba Zina, daga faɗan saƙo ki bari in baki labarin abin da ya faru." Jin hakan yasa ta fara mishi kuka. Ya ce, "Zina, kin san ban san wannan kukan naki, please ki yi shiru." Ya janyo ta ya kwantar da ita akan ƙirjin shi ya ce, "Zina, ke ba kya sona dan na ce na je taɗi shine kike kuka?" Ta kuma sakin kuka. Ai dole ka je taɗi tunda ni ka cuce ni ka min ciki, shi yasa kake min haka." Ya so yayi dariya amma sai ya dake ya ce, "Haba Zina, ba haka ba ne, so nake in kawo miki wacce za ta dinga taya ki aiki." Ta ce, "Ba na so, ai ina da Jamila, in ma mutum ɗaya yayi kaɗan ko masu aiki nawa ne Ummi za ta iya kawo min." Dan murmushi na jin daɗi, ya tabbata yanzu Zina ta fara son shi tunda har ta fara kishin shi. Ya ce, "Ni ban cika son masu aiki ba, kin ga idan ko mata ta ce za ta fi kula da ke a matsayin ki na yayarta." Ta ce, "Allah ya kiyaye in zama yayarta, ta je ta nemi yayarta ba ni ba." Ta tashi daga kan ƙirjin nashi cikin fushi ya ce, "Come on Zina, ina za ki? Kin san ban son fushinki." Ta yi banza da shi. Ana haka ya ce, "Kin san ban so in ga kina damuwa, kar ki sa baby na shi ma cikin damuwa." Ta ce, "Wato wannan ba ta ni yake ba, ta baby ɗin shi yake ba, ta baby shi yake." Ta kwanta ta baya tare da juya mishi baya, abin ya bashi dariya, shi ma ya kwanta ta gefenta. Zina yanzu in dai ta ga Afras ya fita to haka za ta zauna cikin fushi da kunci, ta tunanin ya fita taɗi ne, shi kuma Afras ɗin yana mata haka ne don ya ga ko tana son shi. Ya fito cikin ƙananan kaya, ya mishi kyau, yana ta ƙamshi. Ya kalle ta ya ce, "Zina, na yi kyau kuwa?" Ta kau da kai gefe, ya yi dariya tare da faɗin, "Please ki faɗa min in ban yi kyau ba in canza kaya kar in je taɗi ta ƙi fitowa." Ta yi tsaki tare da tashi ta haura sama. Ya bi ta da kallo yana dariya.
Jim kaɗan sai ga ta fito ɗauke da key ɗin mota a hannunta. Ya ce, "Ina za ki?" Ta yi banza da shi. Ya tare ta, ta saki kuka, ta ce, "Ni ka matsa min in wuce gidanmu." Ya ce, "Haba Zina, akan wani dalili za ki gida?" Jin haka ta yi shiru, ya kuma tambayanta, ta yi shiru, ya kamo mata hannu ya ce, "Zo mu je, na fasa fitan." Jin haka ya sa ta ji daɗi har ta yarda suka koma ciki. Adil yana ofis amma duk ya kasa komai, yana tunanin Zina wanda ya zama mishi aiki kullum. Ya lumshe ido tare da faɗin, "Zina, Allah ya jarabce ni da son ki, na rasa yanda zan yi in cire ki a raina, na kasa yarda da na rasa ki, kullum zuciyana tana yaudara na akan ban rasa ki ba." Ƙaran wayan shi ne ya katse shi, ya ɗauka ya ga Maisha ce, ya yi ɗan tsaki sannan ya ɗauka. Ta ce, "Adil, yaushe za ka dawo? Ina so mu je hospital in ga doctor." Ya ce, "An jima." Ta ce, "To sai ka zo." Bai ba ta amsa ba ya kashe wayan. Afras ya ce ma Zina ta shirya su je Japan ɗin. Ta haɗa kayanta suka je, suka ba kowa sallama, washe gari suka cala har da Jamila. Wani gida suka sauka, gidan duk da ba shi da girma sosai amma ya haɗu. Afras yana ma Zina kulawa sosai, ita da kanta yanzu ta yarda tana son Afras amma ta kasa nuna mishi, ba ta son ya riga ya gano ta ba. Sai satin su biyu suka dawo Najeriya. Afras ya yi sayayyan kayan yara sosai na mata da maza, ɗaki ɗaya aka ware aka shirya komai, ya sa an sa na mace da namiji, ya ce duk wanda aka haifa ga kayan shi nan. Cikin Zina ya kai wata 8 amma in ka ganta zaka ce haihuwa yau ko gobe ne, don cikin ya yi girma sosai. Afras ya ce, "In kika haifi mace sunan ki zan sa Zina." Ta yi dariya ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Zina, saboda ina son ki, kullum son ki ƙara ƙaruwa ki a raina." Ta yi ɗan murmushi jin daɗi, ya ce, "Amma ni har yanzu ba a suna." Ta ɗan turo baki suka haɗa ido, ta yi sauri ta kawar da kanta gefe. Ya yi dariya ce, "Idan namiji kika haifa sunan wasa kisa?" Ta ce, "Ka bari sai na hayu sai in faɗa ma." Ya ce, "Shikenan, Allah ya kai mu wannan rana. Zina, ji nake kaman yanzu in ga kin hayu, ki haifar min mace mai kama da ke." Ta yi dariya ta ce, "In namiji ne kuma ya yi kama da kai?" Ya kalle ta ya ce, "Zina, kina son ki haifa mai kama da ni?" Ta ce, "Eh." A ranta ta ce, "Afras, kana da kyau, in na haifi mai kama da kai ba ƙaramin kyau zai yi ba." Nan suka zauna suna ta fira cikin so da ƙauna. Aka kira Afras a waya, ya ɗauka tare da faɗin, "Gani nan zuwa." Bayan ya kashe ya ce, "Zina, bari in je in dawo." Ta ce, "Ina za ka?" Ya ce, "Wasu kaya da nan ba da oda ɗinsu aka kawo." Ta ce, "Da ka bari gobe mana." Afras ya ce, "Ba zan iya daɗe ba." Ta ɗan turo baki, ya yi dariya tare da faɗin, "Zina, say you love me." Ta turo baki, ya yi dariya sannan ya fita. Ita dai ba ta so wannan fitar ba, dan yanzu ba ta son Afras yana nisa da ita. Da Afras ya fita har wajen ƙarfe 10 bai dawo ba. Duk ta ruɗe, ta kira shi baya shiga, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Ta fito falo ta zauna, ta ji ana buga ƙofa falo ɗin. Ta sauri ta nufi falo ɗin tare da faɗin, "Sai yanzu ka dawo ko?" Amma abin da ta gani yasa ta tsorata. Police ta gani guda biyu, suka ce, "Ke ce matar Afras ko?" Ta amsa da eh. Suka ce, "Yayi accident, a halin yanzu yana asibiti." Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri ta koma ta ɗauko hijab ta bi su. Kai tsaye asibiti suka nufa. A lokacin su ma su mom ɗin Afras ɗin suka zo da daddy ɗin shi. Zina ganin yana yin Afras yayi mugun bata tsoro, duk jikin shi an sa filasta, kuka take kamar ranta zai fita, tana faɗin, "Afras, sai da na ce kar ka fita amma ka ki, me yasa ka fita?" Afras ya yi mata ɗan murmushi, yana son yin magana amma ya kasa. Ta ce, "Afras, ina son ka." Ya yi murmushi a daidai lokacin oxygen ɗin da aka sa mai ya tsaya. Shi ma komai nashi ya tsaya. Ganin haka ta fara girgiza shi tana faɗin, "Afras." Doctor ya shigo da sauri ya ce su bashi waje, dan ya fara yan dube-dube, amma ina, rai ya yi halin shi. Zina buɗe ƙofar ta shigo da sauri, ita ma mom ta biyo ta. Doctor ya ce, ta ce, "Doctor ya tashi?" Doctor ya ce, "Sai dai ku yi haƙuri, Allah ya mishi rasuwa." Zina ta saki dariya tare da faɗin, "No, Afras ba zai mutu ba." Ta matsa kusa da shi tana faɗin, "Afras, ka tashi ka karyata wannan doctor ɗin, na san ba za ka mutu ka bar ni ba. Get up, Afras." Ta ja hannun shi daga yayi nauyi, ta saki ya faɗi sharab. Ta saki kuka, "Afras, why? Me yasa ka tafi a lokacin da nake buƙatan ka? Afras, sai da son ka ya min yawa sannan zaka tafi ka bar ni? Ka tashi, your unborn child is waiting for you. Ba haka muka yi da kai ba. Afras, ka tashi." Ta fara girgiza shi. Mom ɗin shi ita suman tsaye ta yi, ta kasa ko motsi. A daidai lokacin dad ɗin shi shi ma ya shigo cikin ruɗewa. Ganin Afras ɗin yasa ya tabbatar ya rasu, hawaye yake zuba a idon shi, ya matsa Kusa da matar shi wanda ko ɗigon hawaye ya ya zubo mata a ido. Gaba ɗaya ta shiga cikin ɗimuwa. Zina ta taso ta sauri ta ce, "Dad, ka ce ya tashi." Ya ce, "Zina, ki haƙuri, Afras ba zai tashi ba, addu'a kawai za mu mai." Ta ce, "Dad, Afras ya mutu da gaske?" Ya ce, "Eh." Zina ta fara baya baya tana faɗin, "No, no, he will not die and leave me." Lokaci ɗaya jiri ya ɗauke ta, ta faɗi ƙasa. Da sauri dad ɗin Afras ya fita ya kira doctor, nan da nan aka fara duba ta. Shi kuma Afras aka ɗauke shi aka yi gida da shi, da safe za a kai shi gidan shi na gaskiya. Labarin mutuwan ya baza ko ina. Su Abda su ma sun zo asibiti, ita zauna da Zina, Ummi kuma tana gidan su Afras ɗin. Kwata-kwata hawaye ya ƙi zuba a idon mom, sai zuciyanta da ke faman buga mata. Ummi tana ta mata magana da za ta ɗan ji sanyi, "Ki haƙuri, duk mai rai mamaci ne, kar ki zama mai butulci a lokacin da Allah zai baki shi bai faɗa miki ba, har kika same shi kika nuna farin cikin ki. Yanzu Allah ya ɗauki kayan shi, sai ki zama mai haƙuri. Duk son da kike mai, Allah ya fi son shi." Sai a sannan kukan ya zo mata, ta ce, "Shi ne ɗaya ɗan da na haifa, yau na rasa shi, don me ba zan damu ba? Afras shine komai nawa, shine kwaina da na mallaka, yau na rasa shi. Mutuwa mai yasa baki ɗauke ni ba?" Ummi ta toshe mata baki tare da faɗin, "Kar ki ma Allah butulci, kar ki manta rayuwa akwai mutuwa, kuma ko da Afras bai mutu yanzu ba, zai mutu wata rana. Ki zama mai haƙuri da dangana. A yanzu babu abin da Afras yake so sai addu'a. Wannan kukan ba shi da amfani." Ta yi shiru tare da faɗin, "Haka ne." Ta tashi da sauri ta nufi ɗakin ta, sai ga ta da Alkur'ani, ta matsa kusa da inda aka ajiye Afras ɗin, ta fara karatu tana kuka. Ina wajen ƙarfe 4 ta farka, ta buɗe idonta tare da faɗin, "Afras." Ta tashi zaune, ta ga an sa mata drip, ta tsige abin, ta tashi da sauri, jin kamar motsi ya sa a fita ta farka, ta ga Zina na ƙoƙarin buɗe ƙofa. Da sauri ta tashi ta ce, "Zina, ina zaki?" Ta ce, "Abda, ina Afras?" Ta yi shiru, ta ce, "Abda, da gaske Afras ya rasu?" Abda ta ce, "Zina, ki zo ki zauna." Ta ce, "No." Ta buɗe ƙofa ta fita. Abda da ta rufa mata baya tana kiranta, ganin ba ta da niyyar tsayawa yasa ta koma ta sauri ta ɗauki jakanta ta fito. Bata ga Zina ba ɗin ba. Da sauri ta shiga motar ta, ta yi waje, ta hango ta ce ta shigo su je. Babu musu ta shiga gidansu Afras ɗin, su ma suka nufa. Sun shiga falon gidan, sun ga Ummi da mom suna ta karatu, gefe kuma Afras ne kwance an rufe shi. Da sauri ta ƙarasa wajen shi, ta buɗe shi, ta ga fuskar shi kamar mai yin bacci. Ta ce, "Afras, me yasa kamar haka? Ka tashi in faɗa ma abin da kake son ji, son ka ji. Afras, ina son ka, ina son ka. Afras, baby ɗinka yana son ya rayu da kai. Please ka tashi, kar ka maida baby ɗinka maraya." Ummi ta matso kusa da ita ta ce, "Zina." Ta rungume ta tana kuka. "Ummi, Afras ya tafi ya bar ni. Sai da na ce kar ya fita, Ummi, amma ya ƙi. Inda bai fita ba da hakan bai faru ba." Ummi ta ce, "Zina, ki shiru, ki daina faɗin haka. Ko da bai fita ba, in dai kwanan shi ya ƙare, ba zai ƙara ko da kwana ɗaya ba." Ta ce, "Ummi, ba zan iya rayuwa ba tare da Afras ba. Ummi, ina son shi. Ummi, mai yasa haka yake faruwa a kaina?" Ta kuma sakin kuka. Ummi ta ce ta daina kuka, ta mai addu'a. Addu'a ta matsa kusa da shi tana ta mai addu'a tana kuka. Duk wanda yake wajen sai da ya tausaya mata. Mutane sun taru a ƙofar gidansu Afras din sosai, daga gari gari mutane ke ta zuwa. An yi mishi wanka, an mai sutura, dama an bar shi sai wajen ƙarfe 8:30 za a kai shi gidan shi na gaskiya. Hakan ko aka yi. A lokacin da aka ɗauko shi, Zina kuka take kamar ranta zai fita, ta kankama gawan, da ƙyar aka ɓamɓare ta aka wuce da shi. Rayuwa kenan. Afras ya yi mutane sosai, Allah ya sa mu cika da imani. Ana ta zuwa musu gaisuwa ko ta ina. Zina kwata-kwata ta ƙi cin komai, an yi ta ƙi ci, sai da mom ɗin Afras zo da kanta sannan ta yarda ta ci. Shi ma ita take bata a baki, ciki kawai take amma ba ta jin daɗin komai. In ta kalli cikin ta sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Afras, ka tafi ba ka ga baby ɗinmu ba." A yau aka yi addu'an uku, mutane kowa ya watse, an bar su su kaɗai, ciki har da Ummi, wanda tun da aka yi rasuwan ita ma tana gidan, ita da Abda. Yanzu daga Zina sai mom ɗin marigayi Afras da dad ɗin shi suka rage a gidan, sai masu yi musu hidima. Zina duk ta rame ta baki, kullum tana cikin hawaye. Mom ta bata baki akan ta yi haƙuri ta rage damuwa, ba ita ɗaya bace. In ta ki yin shiru sai ta ce mata da Afras yana nan ba zai ji daɗin wannan kukan ba. In ta ji hakan sai ta yi shiru. Wata ranar Juma'a da yamma, Zina tana zaune tana karatun Alkur'ani. Mom ta shigo ɗakin ta zauna a gefe. Zina ta saki ƙara tare da faɗin, "Ciki na." Mom ta ce, "Zina san Zina, sannu, tashi mu je asibiti. Ta kira ɗaya daga cikin masu aikin gidan, suka kama Zina ɗin aka sa ta a mota suka yi asibiti da ita. Tana ta faman faɗin ciki na. Nan da nan aka yi labor room da ita. Mom ta kira Ummi ta faɗa mata. Bata daɗe da ba ta zo tare da Abda, sun ɗauki wajen awa 3 amma shiru babu labari, sai azaba da Zina ɗin take sha. Aka ce dole sai an mata CS domin ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Suka ce sun yarda a yi ma'ayi. Nan da nan likitoci suka yi kanta aka fara aiki. Su Ummi babu abin da aiki sai addu'a. Wajen ƙarfe 10 da wani abu doctor ya fito yana murmushi tare da faɗin, "Congratulations, an samu twins, baby girl and baby boy." Mom ta daga hannu tana ma Allah godiya. Suka ce doctor din za su iya shiga? Ya ce eh. Da sauri suka nufi ɗakin. Zina tana kwance, yaran na gefe, babu abin da ke sai hawaye. Mam ta ɗauki yaran, duka yaran kaman Afras, kaman an tsaga kara, kaman yayi yawa sosai. Mam ita ma ta fara hawaye, ta ce, "Allah sarki Afras, Allah ya ji kanka." Ummi ta ce, "Zina, ki daina wannan kukan." Ta ce, "Ummi, na so Afras ya ga wannan ranar, in ga wani irin murna zai yi, ya daɗe yana burin zuwan wannan ranar." Ta kuma zubo da hawaye, wani hawaye, wani son yaran ta ji yana shigarta tare da tausaya musu. To masu sauraron mu, mu ma a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu je yadda za ta kaya. Mun gode.